Ni kan me yake wakana ne a babban birnin ƙasar Nijar, duba da yadda ake gudanar da manyan taruka a ƙarƙashin jagorancin shugabannin gwamnati a matakin koli, shugaban gwamnati Ali Lamin Mohammed Zeine? Ku biyo mu domin jin me ya faru da kuma wasu sauran labarai masu muhimmanci da ƙasar mu da ma rayuwa ta yau da kullum akan al'ummar mu. Daga ƙarshe dai, babbar tawagar ƙasar Algeria mai ɗauke da tarin kayayyaki na aikin sojoji wanda aka yi ma ƙasar Nijar alƙawali ta sauka babban birnin ƙasar, inda ta samu tarbe na musamman daga hukumomi na sojoji na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, bayan da suka sauka da jirage guda huɗu, cikon na biyar mai ɗauke da kayayyakin aikin sojoji wanda aka ma ƙasar alƙawali da kuma bayyana muku a bidiyon wanda ya gabata a ranar jiya. Sannan a hankali Nijar tana zamantowa ɗaya daga cikin muhimman cibiyoyi na ƙasashen Afirka wanda suke da muhimmanci a rayuwa ta yau da kullum na al'ummar ƙasashen Afirka. A karo na uku, taro na musamman wanda yake haɗa kai na al'ummar ƙasashen Afirka ta fanni daban-daban wajen baje kolin basira da kuma ababen da suke da shi a wannan lokaci, taro wanda Firaministan Nijar Ali Lamin Mohammed Zeine ya jagoranta kamar yadda muke gani. Wannan taro wanda aka ma suna da Young Connect, wanda ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta jagoranci ko ƙaddamar da shi karo na uku, wanda ya samu halartar wakilai daga ƙasashe daban-daban daga cikin ƙasashen Afirka har ƙasashe 10. Kamar yadda aka bayyana dai, Prime Minister shine ya buɗe taron a ƙarƙashin jagorancin shi da kuma haɗin gwiwar ministan matasa da al'adu, wato Mr. Sidi Muhammad Al-Mahmudi, ministan matasa da al'adu na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wato muhimmanci ko babban dalilin wannan babban taro, taro ne wanda ake haɗa shi ga matasa daga ƙasashe daban-daban a yankin Sahel, kuma ana gayyato wasu daga cikin matasa masu ilimi ko ƙwarewa ko baiwa ta musamman daga ƙasashen Afirka. Wato wannan taron yana da alaƙa da samar da ayyukan yi da sana'o'i ga matasa da kuma kasuwanci da wato entrepreneur da ma ilimi na ƙwarewa ga matasa, haka zalika da ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha, gudunmawa da matasa wajen ci gaban ƙasashe, ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin matasa na ƙasashe da yankin Sahel baki ɗaya. Wannan taro karo na uku, Niamey ita ce ta jagoranci shi a ranar yau, wato daga 10 zuwa ga 12 ga wannan wata da muke ciki, wanda yake da kimanin mahalarta mutum 2,500 daga ƙasashe 10 daga cikin ƙasashen yankin Sahel. Wannan al'amari yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma wata dama ce wadda take ba al'ummomi na ƙasashen Afirka wajen yin cuɗanya da kuma bayyana irin abubuwan da suke da shi har ma da fatan da suke da shi ga rayuwarsu ta yau da kullum. Wato kamar yadda aka bayyana, Sous la présidence de Son Excellence Ali Lamine Mohamed Zeine, taron yana gudana ƙarƙashin jagorancin shi wato kai tsaye. Idan muka ce muku taron wannan yana da muhimmanci, yana nuni da cewa hukumomi da shugabanni na gwamnatin CNSP a shirye suke su ba da cikakken gudunmawa wadda za ta sanya taron ya armashi da kuma samun daidaito da kuma muhimman ababen da ya kamata a samu a wannan babban taro wanda al'ummomin suke gudanarwa. A ɓangare ɗaya kuma, wato duk da ba a bayyana sunaye ko ƙasashen da suka turo wakilansu ba, amma akwai ƙasar Ghana, Togo, Senegal, Mali, Burkina Faso da wasu ƙasashe makamantan wannan wanda suke da kyakkyawar alaƙar diplomasiya da Niamey. Wannan kuma ya nuna cewa ƙasar tana ci gaba da bayar da gudunmawarta kamar yadda za ta iya wajen ganin ta haɗa kan matasa wanda su ne goben ƙasa da kuma yankin ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. A lokacin da mai jagoranta taron, Firaminista Ali Lamin Muhammad Zani, yake gudanar da nashi jawabi, ya bayyana farin cikin shi da halartar mutane daga ƙasashe daban-daban, tare da bayyana musu muhimmancin da matasa suke da shi a rayuwa ta yau da kullum na a rayuwar da irin muhimmancin da matasa suke da ita a rayuwa ta yau da kullum da ma jagoranci na al'ummar ƙasashen Afirka. Ya bayyana cewa matasa su ne goben ƙasa a kowane lokaci. Duk wasu matasa su ne fuskar al'umma da kuma yanda alamun yadda ƙasa za ta kasance a gobanta. Idan ya kasance matasa suna da nagarta da abubuwan da ake da buƙata wajen tafiyar da rayuwa da kuma yanayin tsari mai kyau, to akwai alamu wanda yake nuni da cewa goben ƙasa akwai haske a cikinta. Wannan shine jawabi na ƙarfafa gwiwa kai tsaye wanda Firayim Minista ko shugaban gwamnatin ƙasar Nijar ya yi ma matasa da wanda suka halarci taron, har ma wanda suka bibiyi taron ta hanyar réseaux sociaux ko kuma bidiyo da ma gidan radiyoyi daban-daban. Wannan kuma ya ƙara ƙarfafa ma matasan da kuma ƙara jan hankalinsu wajen nisanta duk wani ababe wanda zai ɗauke hankalinsu daga kai matakai na ƙolin ƙoli ko daga cimma mafarkansu na ganin cewa sun zamanto matasa masu ingantacciyar rayuwa da kuma arziki da ƙwarewa akan abin da ya shafi rayuwa ta yau da kullum da kuma gina ƙasa har ma da bata duk abubuwan da take da buƙata. A taƙaice dai, wannan taro ne wanda matasa suka halarta daga ƙasashe daban-daban. Shugabanni da hukumomi na gwamnati sun halarci taron domin nuna irin muhimmancin taron ga idanun duniya. Haka zalika, Firaminista shugaban gwamnati.
Ƙasar Nijar ya yi jawabi na jan hankali da kuma ratsa zuciya da bayyana musu irin muhimmancin su a rayuwa ta yau da kullum daga cikin rayuwa ko irin fatan da ake da shi wajen jan ragama da kyautata al'umma ko rayuwar ƙasashen Afirka da ma yankin Sahel a nan gaba. Idan muka dawo batunmu na kayayyakin da ƙasar ta Algeria ta turo ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato jirage guda huɗu, biyu daga cikinsu jiragen yaƙi, biyu daga cikinsu jirage masu saukar angulu wanda za a iya dako ko ɗaukar kayayyakin aiki da sojoji da wasu ababe daga wani wuri zuwa wani wuri lokacin da ake matuƙar buƙatar su. Su ne suka sauka a hilin jirgi kamar yadda muka gani ko za mu gani a cikin bidiyon. Idan ba ku mance ba, a jiya mun bayyana muku muhimman ababe wanda suke da muhimmanci ko a takaitaccen bayani akan irin kayayyakin da ƙasar ta Algeria ta turo, wanda kuma a wannan lokaci an bayyana yadda tawagar jami'an tsaro na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta karɓi kayayyaki. Sai dai akwai wasu tambayoyi masu muhimmanci wanda da dama daga cikin masu bibiyar mu hankalinsu bai karkata kai ba, kuma da dama daga ciki ba su ma yi mana tambaya akan wannan ba. Wane dalili ne ya sanya ƙasar Algeria ta yanke shawarar turo kuɗaɗe ko kayayyaki wanda kimar su take sama da miliyan na dolar 50 a wannan lokaci, duk da cewa a shekarun da suka gabata ƙasashen guda biyu sun sha fama da rikicin diplomasiya, amma cikin 'yan watanni kaɗan ƙasar ta gwangwaje ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kaya masu matuƙar daraja da tsada a wannan lokaci? Wannan tambaya ce wadda ya kamata mu yi ma kanmu. Za mu yi cikakken bidiyo da bayani a kai idan lokaci ya ba mu dama da kuma tattaro hujjoji masu muhimmanci wanda za su gamsar da kuma tabbatar da cewa wannan su ne muhimman bayanai da dalilin da ya sanya ƙasar ta yanke wannan shawara. Amma dai daga bisani ga bidiyo da kuma irin kayayyaki da ma yanda aka karɓe su a ƙarƙashin jagoranci na hukumomin ƙasashen guda biyu. Baya da gama sauke kayayyakin, tawagogi na ɓangarorin guda biyu sun wato garzaya ofishi na jami'ai na sojoji na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Daga bisani kuma sun rantaba hannu akan tabbatar da cewa wannan kayayyaki an kai su inda ya kamata da kuma gwangwaje jagoran wannan tawaga da lambar yabo ta alamar daga hannun sojoji na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Daga bisani kuma ɓangarorin guda biyu sun gudanar ko gabatar da wani takaitaccen jawabi, musamman ma mai jagorantar wannan tawaga daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda ya amshi kayayyaki da kuma wanda ya kawo kayayyakin ko ya jagoranci tawagar da ta kawo kayayyakin daga ƙasar Algeria. A ɓangaren Nijar sun bayyana farin cikin su da jin daɗin su bisa yadda alaƙa ta yi kyau tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma fatan ganin cewa alaƙa ta ci gaba da ingantuwa zuwa matakin koli. A ɓangare ɗaya kuma jagora ko wanda ya jagoranci tawagar da ta kawo kayan daga ƙasar Algeria ya bayyana farin cikin shi bisa irin tarbe na musamman da suka samu daga takwarorinsu na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma gode ma shugabanni na ƙasashen guda biyu bisa irin namijin ƙoƙarin da suka yi wajen ganin sun kyautata alaƙar ƙasashen guda biyu cikin ƙanƙanin lokaci. Haka zalika sun yi fata da addu'a na ganin cewa wannan alaƙa ta kai matakin koli ta yadda za a ci albarkaci na 'yan uwantaka da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Wato wannan dai duk da cewa akwai bambance-bambancen ra'ayi, amma akwai alamun haske a cikin wannan alaƙa ko dangantaka na ƙasashen guda biyu a nan gaba kusa.